Majalisar malamai na ƙasa na wannan ƙungiya, shehin malami Fadilatu Shehu Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, shugaban malamai, muna maka barka da shigowa. Bayan shigowar shugaban malamai, sai ga shigowar babban darakta na Higher Education na wannan ƙungiya mai albarka, mufti na majalisar agaji na ƙasa, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jihar Kano, Professor Abdullahi Sale Alfakistani. Prof, muna maka barka da shigowa wannan guri. Na hango ɗaya daga cikin manya-manyan baƙinmu, wato Imam Abdulrazak daga Ingila, ga ya can ya shigo. Imam, muna maka barka da shigowa. Insha Allahu ta'ala, mai wa'azinmu na gaba, za mu je jihar Sokoto, inda za mu gayyato Profesa Tukur Abubakar Bodinga ya zo ya gabata mana da nasiha, shi ma ta mintoci 10, kila masa iya kai 15. Tare da shi bari in kira shugaban majalisa alaramomi na jihar Kaduna, Alarama Muhammad Salisu Unguwar Kanawa, ya karanta wasu ayoyi kafin isowar Profesa. Allah maɗaukakin sarki nake roƙo ya yi wa Prof jagora, ya daidaita harshensa. Yanzu haka maganar da nike, ina hango wato darakta protocol na wannan wato taro da ake yi, Alhaji Inuwa Baba, ya shigo. Ranka daɗe, muna maka barka da shigowa. Alrama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. أهم يقسمون رحمة ربك؟ نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا. ورحمة ربك خير مما يجمعون. ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون. ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين.
Masha Allah, Allah ramma, Allah ya saka da alkhairi. Associate Professor yana da uzuri, don haka za mu tsallaka mu koma jihohin gabas. Bari in kira shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jihar Bauchi, Professor Zubairu Abubakar Madaki, ya zo ya ci gaba da wa'azi. Professor, tafaddal mashkuran ma'zura.
والآخرة عند ربك للمتقين. ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون. حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك، قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين. ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون. أفأنت تسمع الصم أو تهدي العمي ومن كان في ضلال مبين.
Jazakumullahu khairan, je ka zauna. Allahu akbar. Shi ma Profesa Zubairu Abubakar Madaki yana da uzuri, don haka bari in tattara in tsallaka ƙasar da mu. Bari mu tsallaka mu tafi ƙasar Ghana, mu gayyato Sheikh Kamil daga Ghana ya zo ya ci gaba da yi mana nasiha. Sheikh Kamil, Allah Ta'ala ya yi maka jagora, ya daidaita harshenka. Bari in kira Alaramma Sani Guru ya zo ya karanta wasu ayoyi daga Alkur'ani. Alaramma Sani Guru, Dr. Alaramma Sani Guru, ka zo ka karanta wasu ayoyi daga cikin Alkur'ani. Aina huwa? Yanzu nake ganin shigowar sakataren ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na ƙasa, mahaddacin Alƙur'ani mai girma, Fadilatu Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe. Ga yanan ya zo ya zauna. Tare da shi akwai ɗaya daga cikin manya-manyan baƙinmu daga Jamhuriyar Kamaru, Alhaji Awwal. Ga yanan suna tare. Muna muku barka da shigowa wannan ɗakin taro. Na ga Alaramma Dr. Sani Guru shi ma bayan nan. Bari in kira Husiri Alaramma Buhari Birnin Gwari, ka zo ka karanta ayoyi daga cikin Alkur'ani tare da Sheikh. Sheikh, tafaddal mashkuran ma'ajura. Ga yanan zuwa.
السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقطعناهم في الأرض أمما، منهم الصالحون ومنهم دون ذلك، وبلوناهم بالحسنات والسيئات، وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون. فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن يأتهم عرض مثله يأخذوه. ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه، والدار الآخرة خير للذين يتقون، أفلا تعقلون؟ والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين. صدق الله العظيم.
Masha Allah, da Allah a yi haƙuri ‘yan uwa.
National Director na Majalisar Agaji ya ce a gaya wa 'yan uwa, umarni ne da Allah, magana gaishe-gaishe a gaban nan a yi haƙuri da su da Allah, ya ce an dakatar da wannan. Sannan National Protocol ya ce ba za su lamunci duk wanda ya zo ya zauna gurin da ba gurin zaman shi ba ne. Ya ce ba za su lamunta ba, kuma za a tada mutum ba tare da bata lokaci ba, insha Allahu ta'ala. Sheikhana, tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Zauna ko kai gaisuwan ba. Ci gaba. Muna gode ma Allah Ubangiji Madaukakin Sarki wanda ya kawo mu a wannan gari ta Najeriya, a babban birni na Abuja, tare da wannan huskoki masu albarka, ba saboda komai ba face mu zo mu zauna mu tattauna game da abin da yake damunmu a cikin addinin musuluncinmu, da mu da makwabtanmu da muke tare, su ne 'yan Kirista da kuma wayanda yake da sauran addinai. Wannan shine sababin zama mu zauna mu tattauna ya za mu yi mu samu zaman lafiya a tsakaninmu, domin zaman lafiya shine abin da kowa ke kauna. Ba zaman lafiya, komai ba za a iya yi ba. Ma roƙon Allah, wannan zama da aka fara tun jiya har zuwa yau, Allah ya sa albarka cikin wannan zama. Shi shugaba na Rabita Alam Islami, Dr. Isa, Allah ya taimake shi, Allah ya kiyaye shi. Sa'annan shugaba namu na ƙasar Najeriya, Allah ya taimake shi, shugaba Bala Lau, Allah ya kiyaye shi, kuma ya dada masa hakuri da juriya akan tafiyan wannan jama'a da muke yi. Muna mika godiya zuwa ga dukkan malumma, shugaban malumma da kuma sakatare Sarkin Zango. Muna mika godiya zuwa gare su baki daya. Muna kira al'ummar nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa wanga zama da aka yi, mu yi kokari mu tabbatar da shi tsakaninmu. Shine me yaya za a yi mu samu zaman lafiya? Kada mu yadda wani ya fito waje ya zo ya sa mana kiyayya a tsakaninmu. Allah Madaukin Sarki a cikin Alkur'ani ya kire mu wurare daban-daban akan zaman lafiya da mu yan uwanmu waɗanda suke Nasara da kuma wancanan su duka baki ɗaya. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai hakuri ne. Annabi Muhammad mai hakuri ne, ya zauna da kowane irin wato jama'a da suka zauna tare da shi, Nasara, Yahudawa, wani duk ya zauna da su, ya samu kwanciyar hankali da su. Mafi yawa sun shiga musulunci saboda kyawawan halin na Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake zama da su. In za mu koma mu duba na Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ya kasance kowane safe ya tashi zai ga an kawo datti an zuba kofansa, ga sunan shara da komai, ya tashi sai ya kwashe je zubar. Ana yi haka, rana ɗaya ya tashi bai ga sharan ba. Ya tambaya, ya yau ba kawo ba? Don yana ganin kamar yana samun lada ne, yana samun biyan buƙata. Sai aka ce masa, ai wannan Bayahude ba lafiya, yana kwance. Ni da kai ne, me za mu yi? Addu'a za mu yi, Allah ya kashe shi, Allah ya kaza. Annabi Muhammad bai haka nan ba. Sai ya tashi ya mika hanya zuwa gidansa, ya shiga, ya same shi, ya ga wacce, me kake nema? Ya ce, yau ban ga shara ba. Ka ce baka da lafiya, na zo duba ka. Annabi Muhammad, wannan shine halayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad mai haƙuri ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da halayya wanda yake aka tambayi matarsa, me ya hana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tace hulqul Qur'an. Alqur'ani, inda ni da kai za mu komo a cikin Alqur'ani, mu riƙe shi, mu yi aiki da shi, ba za mu samu tangarda tsakaninmu ba. Domin Allah madaukakin sarki ya riga ya shirya Qur'ani yadda ya kamata, ba abin da ya bar a ciki.
ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون.
Allah madaukakin sarki ya ce bai bar komai a cikin Alkur'ani. Da an yi wanga bayani, sai wasu na duban cewa ba bar komai ba. Yau in muka komo cikin Alkur'ani muna bibiya, an ka duba yanzu zamanin nan, wannan Allah ya ba su ilimi wanda yake suke fidda ababa cikin Alkur'ani, yana da ban mamaki. Da mutum ya zo ya ce kaza kaza kaza, ya samo, sa ce a'a, wannan abin tsohon abu ne, ba sabo ba ne. Sai aka masa ayan Qur'ani, ana bayani, ana bincike, ana bayani. Akan haka muna kiran juna mu yi haƙuri, mu samu zaman lafiya. Cikin zaman da muka yi, shugaba ya yi magana a wannan wuri, ya ce mu yi tafiya ɗaya, mu girmama juna, amma kowa ya yi ibadansa, kada wani ya tsangwami wani. Ka yi naka, in yi nawa, lakum dinukum waliya din. Haka nan kuma ne cikin manya wasu ya ce wai kamata ya yi mu zama masu gini ba masu rusawa ba, masu gini ba masu rusawa ba. Shi yasa wannan bayani cewa wai da yanzu da cikin zaman da irin zaman da aka yin nan, bayan an gama da an ga shugaba da wani ɗan Kirista ya kirawo shi suna tattaunawa, sha fara zagi, to gashi nan kuma yanzu kuma shi da Kirista ne. A'a, ba zai zo ya ja shi zuwa Kiristanci ba ne, inna ma ana tattaunawa ne ya za ya samu zaman lafiya.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
To, Allah madaukakin sarki ya kire mu, ya ce mana mu sani cewa shi ne Ubangijinmu, ya halicce mu maza da mata, kabilu daban-daban, garuruka daban-daban, addinai daban-daban, amma ya ce mu yi me? Mu zo mu zauna mu so juna, mu zauna mu fahimci juna, ba mu zauna mu rikici ba. Amma Allah madaukakin sarki shi ya gwada mana me yake so ciki. Ya ce duk abin da kowa zai yi ba shi ne abin da yake nema ba. Ƙarshen nan shi ne mai tsoron Allah, da shi Ubangiji yake aiki da shi. Kai mai tsoron Allah, da kai Allah yake, ba da wani ba. Shi yasa zaman mu, mu yi zaman tare, mu zauna, mu yi shawara, mu yi komai, bai nuna cewa sun fi mu. Innama Allah madaukakin sarki ya ce mana, inna akramakum indallahi atqakum. Kai wanda ke tsoron Allah, da kai Allah yake. Akan haka muna kiran junanmu mu yi haƙuri. In aka ga shugabannai sun zauna suna fira, suna tattaunawa da Kirista, ba wai ana son a koma ƙarƙashin su ba ne ba, a'a, innama ana so a fahimci juna ne. Haka shi baba ya ce mu gina, kar mu rusa, mu yi ƙoƙari mu so juna. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ana masa wahayi game da wato makwabcinsa, ana masa wahayi kullum, ana masa wahayi, makwabta, ka yi hankali da makwabci, makwabci, har ga cewa in ya mutu la'alla makwabcin zai gade shi ne. Yau haka muke? A'a, ba haka nan ba ne. Akan haka muna kiran junanmu, mu yi ƙoƙari irin zaman da aka yin ga, kar wannan zama ya je banza, ba mu ci amfanin shi ba. Yau da gobe da jibi a zauna, ya za a yi a samu biyan buƙata. Ciki dai ya ce kada mu yadda, in ji wato Amirul Mu'minin, shugaba, ya ce kada mu yadda wani ya fito waje ya kawo mana ra'ayi na bambanta don ya sa fitina tsakaninmu. Kada mu yadda. Kada mu yadda, mu zauna da junanmu. Kada mu ba da lokaci ya je nisa. Ko mai zo mu zauna, mu shawarta, mu gani ya za mu yi mu da lamarinmu. Wannan shi ne abin da ya kamata. Wani kakkausan lamari zuwa gare su, mu yi ƙoƙari, ba a ce kar mu yi wa'azi ba, amma
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Ubangiji Madaukakin Sarki, Allahu Akbar, yana magana nan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aka ce masa, dan Muhammad, da ka kasance mai kakkausan zuciya, wanda bai yafiya, wanda bai shawara, da kowa ya wase daga barinka, da an wase daga barinka. Amma ya ake so ka zamo? Ka zamo mutum mai taushi, ka yi haƙuri, ka nuna musu cewa kai mai haƙuri ne, ka nuna musu cewa ka san abin da ake ciki, ba komai za a gaya maka ka yi hushi ba. Hakuri shine zai taimaka mana mu sami biyan buƙata da muke so. Akan haka nake kara bayani cewa inda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya masa magana, yake ce masa da ka kasance mai kakkausan zuciya, mai kakkausan ra'ayi, da kowa ya wase gare ka. To ina ga mu? Shi yasa in shugaba ya zo kasa, ya kira wani a wannan wuri, ya kira wani daga wannan wuri, ya zo da su don su shawarta, yana gwada cewa shi kenan ya gama, yana gwada cewa ya sai da Izala kenan. A'a, innama yana so a samu zaman lafiya ne. Domin bai yi ka iya kai mutum magana, kai da shi ba ku da zaman lafiya, ba ka samun, bai kusanta da kai. Ina kusanta da kai lokacin nan zai ji magananka, amma mutum na nisa, ka yi kuwa ba zai ji ba. Shi yasa in za ka kire su, aka zo aka zauna ana shawarwari, kada bai dame mu. Muka tuna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Nasara Najran sun zo wurinsa daga Madina, a cikin wato masallacin Annabi Muhammad suka zauna, aka shawarwari da su, aka ba su wuri suka zauna ciki, suka yi addinin su, ba abin da ya zo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanga duka abin da ya kamata mu koyi da Annabi Muhammad ne. Shi yasa mu yi ƙoƙari mu kasance masu koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan wanga zama da muka yi kuma, wanga unwani da aka ajiye, kada mu yadda ya je banza. Mu yi haƙuri, ni ina yi, kai ma kana yi. In akwai wani nasara ko wani kusa da kai, yi ƙoƙari kai masa mu'amala mai kyau. Mu'amalanka ma zai jawo shi. Mu'amalanka zai gan cewa kai, wanga wani mutum ne. Amma in kana ganin shi, kana masa wani duba na wanda ke bai dace ba, sai ga yana nisa da kai. Shi yasa mu'amala mai kyau zai kawo kowa kusa da mu, ba shi wa'azi kadai ba. Shi yasa kowanne cikin mu ya kasance zai mu'amala mai kyau da makwabtansa. Kowane lokaci duka na kusa da kai, in dan Kirista ne, kana bibiyansa, kana masa alheri, kana ganinsa, kana gaida shi, ɗiyansa, ana shiga ma juna. To kan haka za mu samu biyan buƙata, ko da ba Kirista ba ne, kowane irin wato tarika mai suke ciki, mu yi ƙoƙari muna haɗuwa da su, muna samun fahimtar juna a cikin, akan haka Allah zai sa mu samu nasara a cikin wannan tafiya. Shi yasa mu yi ƙoƙari, Allah ya taimake mu, Allah ya biya bukatunmu. Wannan zama da aka yi, Allah ya sa mu ci amfaninsa duniya da lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sheikh Kamil daga Ghana, Allah Ta'ala ya saka da alkhairi. Sheikh Kamil yana cikin yin nasiharsa, sai ga shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na ƙasa, shugaban haɗin kan ƙungiyoyin Ahli Sunna na Garbi Ifriqiya, Fadilatu Sheikh Dr. Imam Abdullahi Bala Lau ya shigo wannan ɗakin taro. Shugaba, muna maka barka da zuwa, muna maka barka da zuwa. Tare da shugaba na hango ciyama na kwamitin shirya wannan abu, LOC, wato kai, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mai girma former gwamna na jihar Zamfara, Alhaji Ahmad Sani Yariman Bakura, ya shigo wannan guri. Ranka daɗe, muna maka barka da shigowa wannan ɗakin taro, Allah ya saka da alkhairi. Bayan nan na hango tare da shugaba, na hango ɗaya daga cikin masu taimakawa da'awa a wannan ƙasa tamu, ɗan uwa Dr. Jamilu Isiyaku, gwamna Sardaunan Gombe, shi ma ya shigo, ga yana yana zaune. Ranka daɗe, muna maka barka da shigowa wannan ɗakin taro. Na hango wato shehin malami Sheikh Muhammad Awwal Galadima daga Jamhuriyar Kamaru. Sheikh, muna maka barka da shigowa. Na hango dattijo, wato Director General na wannan ƙungiya tamu mai albarka, Ambassador Ahmad Lau ya shigo. Mai girma DG, muna maka barka da shigowa wannan ɗakin taro, kuma muna maka sanne da aiki. Tare da shi na hango wato chairman na protocol committee na wannan taro, Alhaji Inuwa Baba. Ranka daɗe, muna maka barka da shigowa kuma muna maka barka da aiki. Har yanzu muna ƙara sanarwa, director protocol ya ce da Allah masu yin gaisuwa a yi